Laraba? Laraba? Laraba?
Bari? Yaushe ta shigo gidan? Kina nufin ki ce yarinyar nan har ta samu ciki a gidan nan har ta yi bari? Kina zaune a cikin gidan nan baki a sake? Shekara 2 ko ɓatan wata baki taɓa yi ba? To wai tsaya ma bari in tambaye ki. Watan sa nawa da yin auren?
Wata 6 da yin auren yanzu.
Wata 6 har tana gidan nan ta samu ciki. Ya ɓare, ke kina zaune baki a buɗe. Ko ɓatan wata baki taɓa yi ba. To bari ki jan gaya miki. Kin ga? Da ƙanin mijinki da matar shi wallahi su kuka rago duniya.
Kamar ya ban gane ba.
Sarkinki babban hamshakin mai kuɗi ne a ƙasar nan. Bai da 'ya'ya sai mijinki. Sai kuma ɗan ƙanin shi da yake riƙo wanda yake kamar a matsayin shi ne ubansa. Kina nufin idan yau sarkinki ya faɗi ya mutu, mijinki Allah ya mai rasuwa, dukiya ta koma hannun wa? To bari in baki ansa. Dukiya ta koma hannun Marja da mijinta da 'ya'yansu.
Haba dan Allah, me yasa kike irin wannan magana? Dan Allah ka ki bata min rai, ni bana son irin wannan magana. Bana so. Ta yaya hakan to za ta kasance ma?
Ta yaya kuwa haka ba zai faru ba? Saboda mijinki juya ne, baya haihuwa.
Baya haihuwa. Wa ya gaya miki cewa Mudansir baya haihuwa?
To ke da bakinki kika gaya mu, kin sha gaya mu cewan ke wannan zaman ba haihuwa yana damun ki. Kin yi da shi ya zo ku tafi asibiti a binciki lafiyar ku, ya ƙi amincewa. Inda ya san lafiyarsa ƙalau ku je asibitin mana, ai ya san saboda bai haihuwa ne, shi yasa ya ƙi amincewa da ku je asibiti. To dama dai an ce duk mutumin da aka haifa shi ɗaya, shi ma fa da wuya ya haihu. Saboda mahaifinsa kafin ya samu haihuwa sai da ya sha wahala, ya yi aure-aure da dama, sannan daga baya Allah ya bashi wannan yaron. To saboda haka ke da haihuwa sai dai ki gani a gurin Murja bacalaki. Kin ga abin da ya kawo ni ma ni ban gaya miki ba. Sarƙar nan taki da Allah nake so ki ara mun, akwai wani biki na kece reni in baki labari da za mu yi cikin satin nan. Tashi mu goma.
To mu je in baki.
Taso taso hajiya ta.
Abin ya bani mamaki. Gaba to likita gaya mun yayi. Aiki take yi, aikin da take yi mai wahala shine ya kawo zubewan ciki. Yanzu a wannan gidan a samu wai wata tana aiki wani mai tsanani har ci ciki ya zube.
To wai ni shin abin ma ya ban mamaki. Wai ba ma'aikata ne a gidan?
Akwai wallahi, akwai har guda biyu ma. To kuma musamman ma idan Laraban ta zo za ta ɗan yi wasu ayyukan ko ɗora girki ko abin nan. Yarinyar nan sai ta tashi ta ce ta bari, ita ta bari za ta yi komai. Komai in ta tashi ta ce ta bari. Ni kaina har magana nake mata da wasu lokacin ce ta rinka ɗan hutawa.
Ni kuma ban san ma abin da ke faruwa ba wallahi.
Wallahi ni ma haka, balantana ni da nake gefe na ma tana gefen ta ita ma.
To duk da cewa fa abin da ya sa na tara ku gaba ɗaya nake muku maganan nan don ku sani gida ɗaya fa kuke duk gaba ɗayan ku. Don wannan ɓangare can, wannan can wurin duk a cikin gidan ne. Kun haɗin kai da ke so in gani. Abin da fa ya sa muke damuwa da rashin 'ya'ya a gidan nan. Muna neman iyali a nan gidan. Tun da mahaifinka ya haife ka, kana ƙarami, kana shekara 3 na ɗauko ka a gidan babu wani, kai kaɗai ne fa a gidan. Mudassir gashi. Tun da Ubangiji Allah sa aka same shi a nan gidan na haife shi. Allah kuma bai ƙara bani wani haihuwa ba. Kun ko ga ba zan yi sake da irin wannan abun ya rinka faruwa ba. Daga yanzu duk wanda aka ga ta fara dan samun wani alamu na ciki, don Allah ko shara kar a sa wata.
Shikenan insha Allah baba, za mu ɗora kan ƙoƙarin da muke, ƙoƙari kan ƙoƙari. Insha Allah za mu ninka.
Daga ranar da Hajiya ta gaya min ta ce da ni Murja tana ta samu juna biyu.
Me na yi? Takarda na rubuta saboda abin da aka samu ga kamfani na rubuta, duk da cewa dai ba mu san me za a samu ko mace ko namiji, na mallaka masa wannan kamfanin. To ku kuma na ga motoci ko sun kwana biyu, akwai sabbin motoci guda biyu. Da tunani na ranar suna ke mai jego ki ɗauki ɗaya, ‘yar uwarki ma ta ɗauki ɗaya. To Allah bai yi ba, to amma duk da haka ai da sunan ku na siya. Saboda haka nan za a kawo muku motocin ku kowanne ta ɗauki ɗaya ɗaya. Na ba ku, na mallaka muku.
An gode.
Waye suka gode? Kar in ƙara ganin, kada in ga wani ya hau musu ke, kar ku bari ku su rinƙa hau muku motar su aje nasu.
Mun gode sosai.
Mun gode.
Amma Alhaji, ai dole ne mu yi godiya tunda iyalanmu ne kuma aka yi wa alheri. Mun gode, Allah saka da alheri.
Alheri gaskiya ne. Allah ya ƙara arziki.
Salamu alaikum.
Ah, ke ce kwatsam haka ko waya babu?
Ke dai bari kawai, hankali na a tashe yake wallahi.
Tashin hankali me ya faru? Mu shiga daga ciki ki bani labari.
Ai mu tsaya daga nan dan na ga gidan kaman ba kowa ko?
Wallahi kuma haka ne, na bata nan ta tafi gidan suna tun ɗazu bata dawo ba. Me ya faru ne wai?
Kin san me? Anya hasashen da kike yi ko ba zai iya zuwa ya tabbata ya zama da gaske ba? Kin san yanzu na dawo daga gidan surukaina, ashe cikin da ke jikin Murja har an fara gina mishi wai kamfani, an fara gina wa ɗan kamfani. Allah ya taimake ni wannan cikin ya tuntsire ya zube?
To ai ba abun murna fa ne. Idan ma ba a gina ba, to za fa a ƙara gina mata.
Kaman yaya? Ta ya za a yi a gina wa matar gida kamfanin ke kuwa?
Ba dai ɓari tai ba? Wata nawa da yin ɓarin. Kina ina cewa duk cikin da yau aka ce an yi ɓari, an yi wankin ciki, wata nawa ne ta ƙara samun wani. Ai da zarar aka ce miki yau an yi ɓari, an yi wankin ciki, to fa mahaifa ta dawo sabuwa dal. Ciki ba abu ba ne mai wani wahalar shiga. Ko ba haka ba? Ba kaman ke ba ne da mijinki yake juya.
Na shiga uku. Ni da auren ɗan masu kuɗi, amma masu cin arzikin daban. Wannan wani irin masifa ne, ina zan sa kaina?
To, harka nan dai in hagu ta sai a koma ma dama.
Kaman yaya? Kin gani dai bari in je dai yanzu in gama dansar gaskiya.
Ke zo ki ji da Allah kama tasha za a yi wannan lamarin.
Ban gane ba.
Ke saurara ki ji. Amfanin dan lada ake yin sallah. Amfanin zuwa haji neman lada. Ko ba haka ba?
Ke, ni fa mata aure ce, wannan irin magana kike Sumayya. Dan Allah ki bari ma yi waya ne.
A tafiya zaki yi? Ke kike kiɗan ki kike rawanki. Ana baki kina rintsa idanu.
Wai me faru ne? Na ga kin ma ƙi cin abinci.
Ba komai, me ka gani?
Ya za ki ce ba kuma ba abin da ya faru? Kin ƙi cin abinci, kin canja ba yadda na saba ganin ki ba.
Amma da Allah in tambaye ka. Lokacin da baba ya ce ya gina wa yaron Murja da ke cikinta kamfani, baka ji komai a ranka ba, baka ji kishi ba?
Kishi na me? Tun kafin mu yi aure fa na riga na gaya miki tsarin yadda family ɗin mu yake. Da ni da shi Salisu uwa ɗaya uba ɗaya muke, duk ɗaya muke, ba magana wani bambanci a tsakaninmu.
To ai ba wani abu na ce ba. Cewa ne gani na ya kamata a ce bai kamata a ce shi yana ƙarami ba, sannan a ce ya fi ka, kuma an fifita shi fiye da kai. Ko ba haka ba ne? Yanzu shekarar mu biyu da ni da kai kenan, ko batan wata ban taɓa yi ba. Kuma sannan kai baya damun ka ko a jikinka.
So ke in canza tsarin zuri'ar mu kenan ko yaya? Wannan abin haka yake a zuri'ar mu, kuma magana haihuwa ko ba daɗe ko ba jima idan Allah ya kaddara za mu haihu za mu haihu. Ni ba na ɗaga hankali na akan abu. Ina bari komai ya zo min ne daidai yadda Allah ya kaddara mu.
Haba Mudansir, kullum fa abin da kake faɗa min kenan, kullum kalmar da kake gaya min kenan. To gaskiya ni na gaji.
Gaskiya yarinya nan kina da matsala, na ga alama. Kina da damuwa.
Na yi masa. Kuma haka shi ma duk abin da uwa take wa ɗanta ya yi min. Ki ji in gaya miki, to ki kiyaye ni. Kuma ya kamata a ce duk abin da kika gani, duk abin da idon ki ya gane miki a cikin gidan nan, in ba dan kishi na fatalancin ki da ya tashi ba. Ai abin da Murja ta samu ya kamata ki ɗauka tamkar dai kika same shi. Duk ya kamata ki farin ciki da wannan. Ba wai ki zauna ki nuna wai wani magana kuma daban ba. Kin ji gaya miki. To ki kiyaye ni. Idan kina so ki zauna lafiya a cikin gidan nan, to ki so abin da kika gani da idonki a cikin gidan. Amma idan kika ce ba za ki yi haka ba, to kina tattare da tashin hankali, ba kuma za ki ji daɗin zaman gidan nan ba. Ki ji na gaya miki. Ki hankali.
Ba haka nake nufi ba, Umma.
To me kike nufi? Abin da kike nufi kenan.
To mama, tsaya ki sha lemu mana.
Ba zan sha lemo ba, na gode.
Kai kan baka gajiya da kallo kai kaɗai ko?
To ya zan yi? In ban yi kallon ba, ai ban da abin yi tun da kin tafi kin bani.
Ni kuma fa.
Ke ai kullum cikin aiki kike. Me ba a yi ba bari in taɓa, me abin nan ba duk gaba ɗaya. Ni ban ga ma amfanin fa yan aiki fa a gidan nan ba. Tun da komai za a yi sai kafin a yi magana a ce kin gama. To kin ga ku tun da haka ne ai ban da abin da ya rage min ban da ne kallon.
Kaga yanzu aka fara mita kenan. Ai yanzu baba ya yanke shawara tunda yanzu gaba ɗaya an daina ko?
To ya za a yi? A amana ki ce aka bayar wannan mu kula da ke da jin daɗin ki. Alaikum salamu.
Anti Sadiqa, yau ke ce a ɓangaren namu?
To, ya za mu yi? Tunda baba ya sa mana dole sai mun kula da ke, ko ba haka ba Salisu?
Zancen da nake mata kenan yanzu kin ganta nan maganar da muke kenan.
An hana kowa kwanciya hankali a kanki. Kin ga ai dole mu kula da ke.
Kin san wani abu Murja? Yanda kakanan nan take narkewa a cikin bakina, wallahi haka ke narkewa a zuciyata. Wallahi.
Dan Allah ku ina kan ina ne
Eh, muna da shi, barin ka miki.
Har yanzu kana kan bakanka?
Baka kuma na me?
Au, ka manta kake nufi?
Ni da gaskiya wani abin naki yana bani mamaki. Da har kike faɗin ce min wai ke kin kasa kin kasa, to kika kasa me?
To ni kam ya zan yi? Kin fa san fa gidan nan babban gida ne. Kuma gaba ɗaya gidan nan mutanen gidan nan idanun su na kaina. Kafa in zo ne bi babu. Rayuwar da ne a baya ai ba zan zo in ce zan yi ta yanzu ba.
Allah. To yanzu kina nufin kenan zaki tsaya ki rungumi kaddara. Ki zira ido kenan ko?
To shikenan, yanzu faɗa min me kike so in yi?
Ke, ni ba gaskiya na gaji da sauraron zantuttukan ki na bacin rai. Wallahi ba zan iya ba. Na gaji.
To in dai wannan ne ai an riga an kashe bas, ki bari zan baki labari. Ai in dai wannan ne an riga an gama da wajen.
Ke, na gaji da zan baki labari, zan baki labari mara ma'ana. To na gaji da jin bakin ciki da bacin rai.
Au.
Allah ba zan iya ba.
Tafiya zaki?
Tafiya zan yi. Tunda ke kullum a haka kike.
To shikenan.
Ba zan iya ba.
Sai an jima.
Ni kika sani kuma.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Salisu, me ya kaka gidana?
Ni kai zan tambaye ki me ya kaki cikin gidan nan.
Kafa kamanta, ni mata aure ce yanzu kuma mata yaya kace tsakanina da kai sai dai anti.
Au, ashe ma kin sani shine kuma ma kike tambaya ta saboda rainin hankali da wayo? Eh? Wai dakata ma tukunna. Tun farko ma me yasa kika yadda kika amince kika aure shi bayan kin san alaka ta tsakanina da ke?
Kana ji na? Ka ɗauka abin da ya faru tsakanina da kai, ka ɗauka kaman a mafarki ne, ka goge shi yanzu, saboda yanzu na riga ne aure.
Siddiƙa kenan. Kin san ni waye Salisu? Kamar yadda na san ke wace ce Siddiƙa, ba ni za ki zo ki zauna kina ma irin waɗannan kuɗi babba. Kin san da wahala ta samu gurbi a zuciyata. Abin da nake so in gaya miki, ni yanzu ba zan tarsasa miki wannan al'amari ba. Yawwa, ba zan miki ta ƙarfi ba, ba zan miki dole ba. Amma sannan a hankali cikin ruwan sanyi, idan har kin canza tunani da ra'ayi, ni ƙofa ta a buɗe take a koda yaushe. Saboda haka ina maraba da ke. Shine magana ta. Zan turo miki da lamba ta.
Wawa kawai.
Hai.
To.
To. Sai na dawo kenan.
To shikenan, kai dai Salisu, shawarar da maka baka da yayanka ka ɗauka, in ko ba haka ba wallahi zaka ga ba daidai.
To ai na ga ya ƙura mana ido ne.
To.
Burge ka maka yi ne?
Ba wani burgen da kuka, kawai dai kun ban sha'awa ne.
Saboda kai ma sai ka shiga daga ciki kawai.
To Allah kawo lokaci.
To ka ga mun burge kan kenan.
To shikenan, sai ka dawo.
To sai mun dawo. Yawwa.
Amma fa kin yi bala'in kyau fa. Allah.
Kaga idan zaka shiga mota mu je, shiga mota mu je, kaji kai Alhaji ya zo yana ta jiran mu, mu bata lokaci. Bismillah. Gaskiya Salisu, amma akwai abin da nake so in gaya maka. Akwai abin da ya kamata fa ka gyara game da rayuwarka.
To yanzu ni kuma me na fi sabilillahi?
Au, wai ka ɗauka cewa idan zaka ɓoye wani zaka ɓoye min ni? Ba fa abin da ban sani ba. Ka samu wata mace ka aura.
To ai wallahi tallahi har yanzu bincike nake. Matan ne yanzu kaga yan yayayen nan sun yawa, yan my dear sun yawa, na rasa waɗanda ma zan abin nan hannuna zai kai kanka su. Amma ku taya ni da lalubawa. A taya ni.
Za mu taya ka.
Yawwa. To, ko me ma dai ya faru ke kika hargitsa komai kuma kika nuna kin manta da komai.
To, bari in bar ku sai.
Nike nan daga karɓar kwak kuma za ki wuce?
Zan je in sha.
Haka za a yi?
Ka mamaki kuwa.
Ina zaki kuma?
Wallahi zan ji wai in leƙa su Salisu ne, saboda na kira shi na tambaye shi ya jikin Murja yake, ya zauna yana min wasu maganganu, shine nake son in je in gani da kaina.
In kika haka kin kyauta.
Ko za mu je ka raka ni?
A'a, ki je, ni ina gida.
Salisu.
Na?
Wai me ke faruwa ne? Gaba ɗaya na ga ka canza. Anya wayan nan da kake ta gaskiya kake yi?
To shi kenan, ni yanzu ba ni da yancin da zan fito a cikin gidana na fito ne waya ta salin alin sai ki biyo ni kina min waɗannan? Da Allah dan Annabi ki daina irin waɗannan maganganun, da Allah ba na so, da Allah ba na so Murja, ba na so.
Naji, ni ban isa na hana ka waya ba, amma wallahi tallahi wannan waya da kake ba ta gaskiya ba ce.
Ke? Kamar yaya ba ta gaskiya ba? Kamar yaya? Wata irin zance ne kike yin irin wannan?
Ke yanzu ba mutunta ki ne da girmama ki da kima da na baki. Na fito na yi waya ta salin alin ba komai, in na yi a gaban ki wani ke in na yi a gaban ki ma wani abu zaki? Ko duka na zaki?
Okay. Ka ce shirya cin mutunci na kai ko?
Ko mene miki aike kika jawo? Ko mene miki ke kika jawo? Saboda kawai na tashi na taho na fito ina yin waya ta cikin kwanciyar hankali, saboda baki da kunya baki da mutunci, zaki taso kina min mita da tsiwa da rashin kunya, kin kama kugu saboda baki ganin girman mijinki.
Salisu ne kake matsawa?
An miki tsawar. Me zaki? Zaki wani abu ne? Ko duka na zaki? Eh?
Me yake shirin faruwa? Me ya faru? Me kake mata?
Ko me ya faru ai laifinki ne. Ta yaya zaki rinka kira na ba gaira ba dalili, ki canja wannan layi, ki canja wannan layi, haka ake yi? Haba.
Tunda ba za ka faɗa ba ni bari in shiga in je in lallaɓo maka ita.
Ki lallaba mu ko kuma ki ƙara hura mun wuta. Komai ayi sai da Allah, da Allah. Wai me ma kika shigo yi min ne yanzu?
Na zo ganin ka ne. Ganin ka na zo.
Dan mama da Rasulullahi da Allah dan Annabi ki rinka bin abu a hankali sannan a hankali. Ba na son irin wannan daga hankalin.
Ka gani bari in je in lallaɓo ta.
Wai ina zaki je?
Ciki zan shiga. Haba, ni fa a cikin lamarin nan ban ga abin kuka a ciki ba. Me abin da zaki daga hankalinki ki zauna ki dinga kuka?
Anti Sadiqa dole ne kuka. Gaba ɗaya ya daina shiga al'amurana, ko abinci sai nai da gaske yake ci a cikin gidan nan. Gaba ɗaya ya tsane ni. In ban da masifa da tsawa babu abin da yake min a cikin gidan nan.
Dan Allah ki kwantar da hankalinki. Wannan abin ba zai daga miki hankali ba. Ke kanki kin san cewa namiji shi ɗan lallashi ne. Ki ci gaba da lallashinsa. Kuma ni ma yanzu je zan same shi zan mishi magana. Dan Allah ki daina kuka kin ji? Dan Allah ki daina daga hankalinki.
Lafiya lau? Sadiqa, menene?
Tun jiya nake jin amai, ina jin zazzaɓi kuma da kasala haka.
To, kurkure bakin ki zo mu tafi asibiti. Maybe malaria ce.
Albishirinka.
Goro. Kada yake ce min magana jaraba da kika daɗe kina jira ni.
A'a, sai maganar jaraba ce sannan zan maka albishir. Ina maka albishir cewa ina da juna biyu.
Ciki kenan fa.
Eh mana, ma'anar juna biyu ba ciki kenan ba?
Allah mai iko, ki ce akwai cashewa kenan babba. To, babu komai.
An kai da dai. Ina taya kamar na matanka tana ɗauke da juna biyu.
Juna biyu? Kai, alhamdulillah. Amma na daɗe ban ji labarin da na ji daɗi kamar wannan labarin ba. Allah saka da alkhairi likita.
Lamari na Allah dama.
Sai mu ji gida.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Ya aka yi?
To albishirinka.
Goro.
Ta masu magana suka ce bari ce maka fari ko ja.
Farin goro.
Alhamdulillah za mu yi jikoki.
Dan Allah ki bari.
Allah ya ba su juna biyu dukansu.
Kowace tana da ciki.
Ƙwarai.
Wai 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 wai. Tab! Allah mun gode maka.
Allah shine abin godiya.
Wallahi na daɗe ban samu labari irin wannan mai daɗi da na rasa mai zan ce da Ubangiji na.
Sai godiya shikenan sai ka ɗaga hannu ka ta gode masa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah Allah mun gode maka.
Ba tsaya daga nan sai dare yayi. Daga ni sai shi. In sa goshi na ƙasa in dinga godiya.
Insha Allah ka ci gaba da addu'a.
Allah ya sauke su lafiya.
Amin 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 to madalla.
A samu duk abin da ake so. To ba aman ba.
To.
Wannan abin to dole ne ya tattara gaba ɗaya yara ta yi a wuyanki. Eh, ina da dalili.
Ban gane ba. To me dalilin?
Kar a sake kwaɓa mana irin ta da.
To.
A kula da yaran nan da ita da ita ma duk gaba ɗaya ki haɗa su Murja ɗin. Kin gane? Ki kula da su don Allah don Annabi, kada su yi wasu abubuwan da zai iya faruwa ya zama wani irin narko aiko ba baya kamar abin da ya taɓa faruwa.
To yanzu an gama dai, tattarawa zan yi kawai in koma gidan nasu da zama.
A kyamun haka? Kyamun haka?
To ba haka ba ya zan yi?
Ki dai kula da su.
To shikenan, Allah ya taya amurku.
Banda wahala, banda wani mai da shauransu.
Ba za a yi ba, insha Allah za a kiyaye. Ba abin da zai faru.
Allah saka miki da alheri kenan.
Amin amin.
Kin san dalilin da yasa jin ɗauko ki a gida na fito da ke?
Na sani mana, anguwa zan raka ki ai.
Wa ya gaya miki? Don kuma kawai za ki raka ni unguwa sun je har gidanku in je in ɗauko ki mu kama yawo da gari gari da ke a mota.
Ha, to kawai kina nufin ki ɗauko ni ne kawai mai ta zagaye gari a motar ki?
To ɗauko ki ne in gaya miki cewa ina da ciki wata 2.
Ciki? Ke Saddiƙa, ta ina kuma?
Kaman yaya? Ban gane ba. Me yasa ke min irin wannan tambayan? Aure fa nake da shi kuma miji nake da shi. Don me yasa zaki mamaki dan na ce miki ina da ciki?
Ai abu ne gabaki ɗaya da mamaki, shi yasa na tambaye ki, ba wai wani abu ba ne.
Me abin mamaki a ciki? Ko na taɓa gaya miki cewa mijina juya ne?
Ai ni ba zan tabbatar kina farin cikin wannan cikin ba sai kin ɗauke ni kin kai ni shopping. Kin min siyayya sannan zan tabbatar yau lalle a cikin farin ciki kike.
Tom, shikenan na ji. Zan dai je in miki abin in sai miki abin da ya kamata, amma zancen shopping tsakanin na da ke babu.
To na dai ji dai, ko dai yaya ne dai in samu.
Salamu alaikum. A'a. To, Hajiya kuma baccin rana ake yi? Bari in je in maza in wanke banɗakin nan kar ta ce na zauna ban yi mata aikin da wuri ba.
Ha. To lafiya wannan kuma ina zai je? Nan ya kamata yiwu kuma na ga ya shiga can ɓangaren.
Ya fita ne?
Yanzu nan ko ya fita.
A'a.
Yanzu yanzu nan.
Kuma daga cikin. Sunan ku. Ya haka ina ke?
A baya nan ya fita wallahi.
Baya nan?
Eh, na ta kiran wayarsa kuma bai daga ba. Ni ban san me yake faruwa ba. Kusan kowane lokaci irin wannan lokacin sai ga ya fita.
To in ce ko ya ba da takardun na aji.
Gaskiya bai ba da su ba.
Ya ba da su ba?
Eh.
Yi sauri na wajen ka kawo mu.
To shi kenan.
Ka kawo ni wajen ka.
To Alhaji.
Za su sannu ba.
Wallahi ka ban tsoro.
Yanzu ka dawo?
Yanzu nan ban jima da shigowa ba.
Mm.
Shi ne kika manta da ni, kika share ni, ba kya ma bibiyar al'amari na, ba abin da ya dame ki ko?
Haka za ka faɗa dama saboda kan in maka masifa wannan. Wai in tambaye ka.
Eh.
Da cikin Murja, da cikina, wanne ka fi farin cikin samunsa?
Ciki kamar ya? Ban fahimce ki ba.
Eh. Ciki nake da shi, kuma cikinka. Saboda yau shekara na ɗaya kenan ina ga da aure, ko ɓatan wata ban fara yi ba sai da na fara mu'amala da kai. Kuma kai kanka ka san cewa kai ne mutum na farko da ka fara min ciki a duniya na zubar kafin na yi aure. Don haka lissafi na ya zo daidai kenan. Ran da na fara mu'amala da kai, a satin na samu ciki, kuma ni ko kula mijina ban yi ba, don haka ina son ka saka a cikin ranka cewa zan haihu, zan haifi ɗa, amma da sunan yayanka.
Siddiƙa, ke gwana ce fa ni, kin san in kina min irin waɗannan wasanni na zolaya ba so nake ba. Dan Allah ki daina min irin waɗannan wasanni. Dan Allah ki daina zolaya ta da Allah. Eh?
Wai in tambaye ka, me abin tayar da hankali? Wannan maganan ba daga ni sai kai ba? Ba albishir nake maka na cewa za ka sami 'yan biyu ba kai ma?
Ni dai kin ga akwai, kin san dai abin da ya da ni. Eh? Kuma so nake mu tattauna tattaunawa mai zurfi. Wallahi.
Kaga, bari in je bayi in dawo. Bismillah.
A'a, kin ga dakata Siddiƙa. Ni fa maganar nan ba a gama ta ba. Idan bayan zan biyo ki mu ɗora ta daga nan, in ya so mu da mu ƙarasa ta a nan, sai mu da mu ƙarasa ta.
Bari in shiga bayi da yanzu in fito, ka jira ni.
A'a.
Kai dai ka bari, na ce maka bari in shiga bayi dai in je in dawo.
Ke.
Laraba, haka za mu yi ke? Ki zauna kina min laɓa duk abin da nake, kina jin me nake yi?
A'a, Hajiya kina bacci na zo shine na shiga nake wanke banɗaki.
Ke Laraba, ki tsaya ki saurare ni da kunnen basira. Kina ji? Matsawar da ganganci kika kuskura kika gaya ma wani abin da kika ji ko kika gani, to ki tabbata hakan yana nufin fitar rai daga gangan jiki.
Ba abin da na ji. Allah ya ba komai.
Munafuka. Shi yasa irin ku suka yawa ƙarƙashin wuta. Laɓe ba sana'a ba ce. Almun gunguna. Get out! Stupid. Ha!
Yo Allah, na shiga uku.
Karki damu, karki damu. Zan bi abubuwan sannan hankali tabbatar ba abin da ya faru.
Dama kana nan muke ta neman ka? Mun ta kiran wayarka, mun ta kiran wayarka baka ɗagawa?
Wallahi zuwa yi wai Murja kanta na ciwo, shine ya zo irin ya nemi mata magani ya bata kafin ya kai ta asibiti. Amma haba dalin, ya za a yi yanzu a ce gidan mu ɗaya da yarinyar nan bata da lafiya amma ba za ta iya kira na ta gaya min ba? In kuma sajiya suka ji ai kaga ba za ta ji daɗi ba.
Haka ne, ba daɗi.
Ka je ka bata maganin, amma fa ka kai ta asibiti saboda bai kamata ka dinga bata magani da ka ba.
To. To, kamun na ruwan?
To ba matsala. Ka yi mantuwa ne? Me yasa ka dawo yanzu?
Wasu takardu ne dama na Alhaji, na so in mishi waya ne sai in ci shi ya tafi da su, to kuma ashe yana nan yana ta fafutukar ɗawainiyar matarsa. Bari in je in ɗauko takardun ma.
Bismillah.
Ashe ku da gaske kai ne.
Kin gani ne?
Ina kicin ina girki na ga wucewanka ɓangaren ya Mansur. Allah sa dai lafiya.
Oh. Kai, wallahi. Wai akwai wasu takardu ne da ya ce na duba na taho masa da shi. To, mun duba takardun nan ba inda ba mu duba ba ni da Siddiƙa mun kasa ganin su. Daga baya dai da na gaji kawai na ce masa kawai ya zo ya ɗauka da kansa.
Okay.
Kai. Ah, ɗan kawo lemu mana ko ɗan ruwa mai sanyi.
Ta, shikenan.
Oh. Ɗazu me kike son ki gaya wa matata?
Wallahi Alhaji, babu abin da na ce mata. Ban ce mata komai ba.
Kamar yadda na yi miki kashedi a baya. Idan kika kuskura kika yi gangancin bayyana wani al'amari da kika sani game da ni, to kamar kin ɗauki bindiga ne kin harba kanki.
To,
Domin haka sai ki zaɓa tsakanin mutuwa da rayuwa.
to, ba zan faɗa ba.
Yawwa, Laraba. Da Allah kake ƙara kawo min abinci cikin falo. Daga yau ki dinga ajiye min abinci a kicin. Sannan kuma ki daina shigo min falo kai tsaye sai na neme ki. Kin ji ko?
Hajiya, wani abu aka yi ne?
Dala yi min shiru munafuka. An gaya miki ban san duk abin da ke kitsawa ba ne, sai ki dinga min laɓa kina min munafunci? Wuce ki bani waje. Kar ki ƙara zuwa min gefe sai na neme ki. Wuce ki bani waje.
Ya za ki rinka kira na da daddare haka wani lokaci?
Ka san me faru? Gaskiya akwai matsala. Ni fa gani fa nake Laraba kamar za ta samu dan sarfa ta gaya mishi wannan magana. Anya ko ba zan sallame ta ba in ce sata ta ma?
A'a, kaki haka. Ai kika haka ya tashin hankali kenan. Ta samu kafar da damar da za ta fito waje shikenan asirin mu ita wani abin da za ki bi a hankali. Na ja mata kunne na ce kada a sake wannan magana ta fita, kuma na tabbata tana jin da tsoron hakan, amma zan ɗau mataki a kai, karki damu, ki tada hankalinki.
To shi ke sai da safe.
Sai da safe.
Wayyo, wayyo cikina. Wayyo.
Me ya faru? Inna lillahi, me ya faru? Ko cikin? Hello? Ka ta wannan ta fara naƙuda ne wallahi. Eh. Yawa.
Alhaji, ina tafi da wani za ka bi ni ko? Eh? Mu je ma wasa? A to kin gani mu je. Mu je, mu je.
A to tsaya, bari in canza mishi, in sa mishi wasu kayan. Wa'annan kayan ai sun yi datti.
To ku hanzarta.
Tun safe yake fama da su.
Je ka canja ma.
Zo mu je in canza maka kaya ka tafi wajen Anti Murja.
Ki riƙe haƙarƙarinsa.
To wajen Anti Murja ko?
A'a. An walid walid. Na janje, na janje, na janje ni gidan goro. An babban tuwon dusa.
Salisu, dama kana cikin falon nan baka ji kukan Alhaji ba?
Wallahi ban ma ji bakin jinin. Wali ya ɗauki hankali muna ta wasa. Ko? Eh, an wali wali.
Hajiya. Au, dama kina ciki ai na ɗauka ko baki nan, na ji Alhaji yana ta kuka a ɗaki.
Ban karɓa ba, ina tsoro. Tsoron me? Tsoron wani abu jan baki. Jan baki sari ko to. Tsoron gidan baraje. Baraje. Yeah.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Ba kowa cikin gidan ne wai?
Amma alaikum assalam.
Ha. Sai sallama nake shiru.
Ya na ganki haka kamar wacce aka koro ta, me ya faru?
Dole za ki gani haka kamar wacce aka koro ni. Kin san me na ci karo da shi a cikin gidan nan kuwa? Kai, abin mamaki. Tsohon saurayinki na gani a harabar cikin gidan nan, Salisu.
Ya haƙuri. Na manta ban gaya miki ba, ai ƙanin mijina ne.
Ƙanin mijinki? Ƙanin mijinki ba kika ce?
Ko ba kya ji yanzu ne kin zama kurma kuma?
Amma mijinki kuwa san kun taɓa yin soyayya da ƙaninsa?
A'a to sai dai in yanzu ke zaki gaya masa.
Oh, ni me nawa a ciki? Kin gala baki haƙuri. Haba. Shi yasa kwanaki nake gaya miki ina ganin sa akwai wani wanda na ga yana kama da shi, amma na rasa a ina ne. Ashe Salisu ne.
A'a, to ba dole su kama ba, ai jini ɗaya ne, ƙanin mahaifinsa ne, dole su kama da juna.
To. Anya kuwa ƙawata, iyakan alaƙar ki da shi kenan?
Ban gane ba. Kar ki ɓata min rai Sumayya, me kike nufi da ni? Ni fa mata aure ce yanzu, me zan yi da shi kuma?
Haka ne. To, ni yanzu da Allah ɗan ba ni lemu mai ɗan sanyi sanyi in jiƙa maƙoshi na.
Kin fi kowa sanin hanyar inda lemun yake, aiki je ki ɗauka.
Ƙawata kenan.
Yawwa. Assalamu alaikum. Na gajiya. Ina kuka bar Swali ɗin kuma da yaron?
Suna mota bacci suke yi.
Wannan irin abu ne haka? Ya za ku fito ku bar yara suna bacci a mota? Murja koma can mota ki abin nan ɗinsu. Ai ba a barin sa ka jiki.
Ba ni makullin.
A barin danna miki daga nan jiki. Jiki na danna. Ya ka akwai kayayyakin ko?
A akwai su sosai Alhaji.
Sababbin nan latest.
Ai sai ka zaɓa nake gama, akwai su sababbi.
To Siddiƙa, gashi nan duk abin da kika gani mai kyau ki ɗauka ma wallet. Yawwa ki abin nan.
Shi kuma Alhaji fa?
Wannan ni ki rabu abin ni ga abin da nace miki ki ɗaukan masa masu kyau ke ma ki duba. Ha? Ki abin ki zaɓa masa kala kala. Yawwa barka dai.
Ke ungo kayan ku nan. Ina aka la kika a
Wallet a ciki? Haba. Sai ki ɗauko shi a yi. To wallet. Haba. Irin wannan ai babu bai dace ba wallahi ta. Sai ki ɗauko su gaba ɗaya ai. Ba na son irin wannan. Wani irin rashin tausayi ne wannan? Yanzu da wani abu ya same shi a ciki fa. Ni ba na son irin wannan halan wallahi. Ni yanzu da yake gashi ina da tausayin ƙanana, ba gashi na ji na ban bar shi a ciki ba. Saboda ke ga mai ɗaki kika kika ɗauko na kika bar shi ko shi duk abin da zai same shi ya same shi ko ba abin da ya shafe ki. To ni ina da tausayi, ina da kishi. Ni da hankali na ba irin naki ba ne, ai gashi na ɗauko abuna. Haba. So to wanne zan ɗauka miki ne, kayan ko yaron? Ban ɗauka.
Shiga da yaron.
In tafi da yaron? Ba zai miki nauyi ba?
Tafi da yaron. Je ka kawai.
Wannan na wurinku ne ko? Bari riƙe miki to shi ɗin. To riƙe.
To Murja, a huta gajiya. Mu mun shiga daga ciki. Gaskiya Salisu, abin da kake baka kyautawa. Ya sa ai ka dinga son Walid akan ɗan da Murja ta haifa.
Haba Siddiƙa, ki wani irin zance kike ne kan wancan wannan? Mu je dan Allah da mun ki sauri ciki, ina son ganki.
Wa, yayin ka na ciki.
Ah, haba.
Wallahi. Matsoraci kawai.
Kawo shi mu je sai in ƙarasa aikin. Mai gida? Na kenan.
Salisu, ina so yau ka sanar da ni ciwon Alhaji ba ɗanka ba ne ba?
Wace irin magana ce wannan haka kike murja?
Na gaji da ware da kake nuna min akan shi. Gaba ɗaya hankalinka baya kan shi. Komai naka yana kan Walid. Haka kai nashi iyayen suna yi mishi. Kai me yasa ba za ka ƙaunaci naka ba?
Ba ki da hankali ne? Ba ki san maganar da kike faɗa ba ne? Idan na so ɗan ɗan uwana wani abu ne, laifi ne, aibu ne? Ko kishi kika fara da yi da shi kenan?
Kishi? Kishi ko gaskiya? Ka taɓa ganin yaya Mudansir ya zo ɓangaren nan, ko kuma ka taɓa ganin ya so mishi abu ya ka mishi ɓangaren nan? Kai kullum kana hanyar ɓangaren su? Idan yaron nan zai kwana yana kuka a cikin ɗakin nan, babu ruwanka da kukan da yake yi. Ina so ka sanar da ni ciwo, ko kana zargin ciwon cikin shi ne na kama maka shi cikin gidan nan?
Kin ga ke, dakata. Dakata, ba na son wannan haukan banza da shirme. Kai ki nemi ki sheganta min ɗa. Kar ki kuskura ki kai ma kusa da nan. Ba na son irin wannan haukan da waɗannan kalaman naki. Ba su da gurbi a gurina. Ya kamata ki san irin maganganun da zaki rinka faɗa. To.
To ai kai ka riga ka sheganta ɗinka. Na ma fuskanta ciwon yanzu ka daina ƙaunata. Ka fi ƙaunar Saddiƙa da ita da ɗanta. To don haka zan bar maka cikin gidanka. Sai ka je ka auro ta ka kata cikin ɗakin nan. Kamare ni?
Na mare ki ɗin. Idan kuma kika sake magana makamanciyar wannan, wallahi abin da zan miki sai ya baka. Saboda na fahimci haukanki da wannan masifar kishin naki, kina nema ki wuce gona da iri.
To shikenan. Wallahi tallahi sai na fita na ban maka cikin gidan nan. Saboda tun yanzu ka fara sa hannu kana mari na, nan gaba kenan duka na za ka yi ko? Laraba! Laraba!
Na'am Hajiya, gani nan. Hajiya, lafiya kuwa?
Na san duk abubuwan da ya faru kin ji mu. Don haka gidanmu zan koma. Na gaji da ba zan iya zama a nan gidan ba.
Hajiya, ya za a ki tafi gidanku? Me za ki je ki ce da iyayenki? Bai kamata ki yaji ba. Bai kamata ba, saboda ba ki da wata kwakwarar hujja da za ki je ki gaya musu wanda za su gamsu da ke. Wannan shiriri ta ce jikin jiko?
Na san duk abubuwan da yake faruwa a cikin gidan nan kina sani.
Na rasa me yasa ya fifita su akan ni da ɗan shi.
Na san duk abin da yake faruwa.
Kin sani?
Na sani. Wannan irin riƙon da Alhaji Muttaka ya masa ne. Dole ne nuna ya fifita son ɗan jininsa akan ɗan ɗan uwansa. Kara ce wannan wacce muka sani tun ta iyaye da kakanni. Ki yi haƙuri, komai zai wuce.
Za ka fita ne?
Eh, zan fita.
Za ka fita kuma ko fa breakfast ba kai ba da wuri.
Ki manta na ce miki za mu je garin su Laraba ni da Salisu da Alhaji. Ko da ke Salisu ya ce min je da Alhaji kawai dan shi baya jin daɗi ba samu damar zuwa.
Allah sarki Laraba. Ni kaina na ji mutuwan nan nata wallahi ƴan uwana baka ga duk yanda suka damu ba.
Ƙwarai, ai can gidan nasu ma abin da suke cewa kenan. Saboda kuɗin take samu daga wajen aiki tana mugun taimakon su da shi.
Allah sarki. To in ka tafi yaushe za ka dawo?
To kin san da yake dai garin ba wai nisa gare shi ba, daɗewa zan yi ba.
To Allah ya dawo da kai lafiya, ni bari in je in ci gaba da bacci. Sai ka dawo.
Sleeping Beauty ko? Ai zan nemo miki aikin yin huta da wannan baccin naki.
To Allah ya tsare.
Yawa sai na dawo.
Ka dawo. Kai, Salisu, me kaka gidan nan bayan ka riga ka san Mudansir na gidan nan?
Sai da ya fita daga mota to wannan na tabbatar ya tafi sannan na shigo.
To, ina jin ka miya.
Haba. Haba Siddiqa. Mene miki ne? Kwana biyu kin share ni. Ba kya kula ni. In ne miki magana ma sai ki ki saurara ta. In na bugo miki waya sai ki ringa reject. In na turo ma in ce da wasu dabaru ma ba kya shiga lamari na. Mene miki ne?
Dan Allah, dan Annabi Salisu, ina son ka goge wata rayuwa da muka yi da ni da kai, ka goge kaman ba mu taɓa yin ta ba. Dan Allah ka ƙyale ni.
Babban abin da ba zai taɓa faruwa ba kenan a cikin zuciya ba ke san yadda kika dasa rashi a cikin zuciyata ba. Ƙaunarki nake. Yadda kike mun ba kowa ne yake mun ba.
To kana son faɗa maka dalilin da ya sa haka?
Menene?
To. Ni dai na farko ina buƙatan haihuwa. Kuma ina son in haihu a cikin gidan nan. Babu yanda ban yi da yayanka cewa mu je asibiti ba, amma yaki. Na ga bani da wani tunani da ya rage mai iyaka ne amfani da kai in samu abin da nake so. Kuma ne amfani da kai, kuma na haihu. Na haihu kuma da ɗa mai suna ɗan Mudansir a cikin gidan nan.
Don haka me ya rage min? Don Allah, don Annabi ka ƙyale ni, don girman Qur'ani ka fita daga harkata.
Ba zan iya goge ki a rayuwata ba idan kika yi min haka ba ai min adalci ba. Na riga na yi zurfi, na yi nisa, ba zan iya jin kira ba. Kake min haka ma. Inda wani abu ne miki ni ki gaya min yanda nake matuƙar son ki ba wata ƴa a duniya nan da nake so. Haba, haba Siddiƙa, haba.
To na ji kana so nan. Ni kuma kaga a wajena soyayya ka babu wata amfani da za ta min.
Ya ba ta da amfani, haba kar ki manta mana, kar ki zama cewa kin yi amfani da abin nan kin manta da ɗan taure mana. Kin ga idan wani abu kike so ma gyara ki mun bayani, ni duk mai bin ka'idoji da dokoki ne da ake kafa. Amma yanzu na riga na kai wuya, ba zan iya canja wani al'amari ba. Ki dube ni ki gani ma. Gaba ɗaya na fita daga hayyacina wallahi. Haba, eh, yanda nake matuƙar son ki ba abin da ba zan iya yi ba. A kanki na kawar da Laraba, a kanki na kashe Laraba saboda irin matsalolin da muke samu a tare da mu.
Na shiga uku. Kai ka kashe Laraba?
Ni na kashe Laraba. Saboda matsalolin da take ba mu da irin ɓacin rai da irin fargabar da take samu ki, ni ba zan iya jurarsa ba.
Tsakani ga Allah baka kyauta ba har idan kai ka kashe Laraba.
Ban kyauta miki ke da zaki farin ciki ki munna cewa mu ci gaba da soyayyar mu mu samu abin da muke so hasalin alin. Haba.
To shikenan, na ji na ji na ji ya ishin, tashi ka tafi, zan yi bacci, jika bacci zan yi.
Ina zan tafi?
Eh.
Kamar nan da awa nawa kenan ake?
Ka je kawai.
A'a. To ai. To. Da ba.
Don Allah mu je in raka ka, ni na ce zan neme ka.
Wai na ce
Mu je to mana. Na ce maka eh.
ba wani abu yanzu.
Don Allah mu je ni in raka ka.